Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malamai da shehunai da suke cikin waɗannan gidaje masu albarka. A yaƙuri kwana biyu da aka ji mu, yanayi ne na abubuwa na ayyuka. A to alhamdulillahi dai kan yanzu gashi mun dawo, mun kuma sake dawo muku da gwalagwalan madarar sirrika. To insha Allahu shi wannan sirri da za muka zo muku da shi magani ne na farin jini, magani ne na kwarjini, magani ne na samun kasuwa, magani ne na wankin ido, musamman ga waɗanda suke shiga daji ko suke bin hanyoyi, ko waɗanda suka fita ƙasashen waje neman kuɗi, wanda mutum yake so ya tara kuɗi cikin ƙanƙanin lokaci, Allah ya tara masa arziki, ya ɗaukaka shi, ya tara masa jama'a. Musamman ga waɗanda hannunsu ya lalace, kuɗi yake yawan lalacewa a hannunsu, ko waɗanda bashi ya yi musu yawa aka, ko bashi ya karye musu na jama'a aka, ko wanda yake harkar kasuwa ba jama'a ba kasuwan ba buɗi, ko wanda yake neman dai Allah ya tsayar masa da dukiya da arziki ya masa kafi. Domin shi wannan magani ne na miyagun iskoki, magani ne na miyagun jinnu, magani ne na baƙin jifa, magani ne na baƙin sihiri. Ga wanda yake fama da irin waɗannan matsalolin ko rufe-rufen tauraro, alhamdulillah yana daga cikin nazarin da muka shiga akan magani wanda za a yi amfani da shi, wanda yake buɗe harkoki, yake buɗe tauraro, yake mangaje sihiri. To insha Allah alhamdulillah Allah ya nufa cikin Allah mai cikin taimakon Allah mai kowa mai komai, insha Allah mun zo muku da wannan mashahurin maganin farin ciki, farin jinin da ake kiransa da ainul hubbi. To insha Allahu yadda ake wannan magani, ana samun ganyen gamji, saiwar tumfafiya, sassaƙen Gwaska. Bayan an samu wannan kwankwatsatsren ƙashi na dandatsa na mahauta, idan an samu wannan za a samu ganyen bado, za a samu gurin gurmi. Idan aka samu su za a haɗa, za a samu idon zakara, za a samu turaren amarya ko a samu matan arewa. To idan aka same shi insha Allahu za a zuba su cikin waɗannan abubuwan. Bayan an zuba su waɗannan kayan an daka su, za a zo a tofa masa suratu Yusufa ƙafa 66 yawan Allahu. Bayan an gama wannan, daga nan insha Allahu za ka haɗe su guri ɗaya ka gauraya. Insha Allahu sai ka tofa ƙuliya ƙafa 99, za ka tofa amanar rasulu 99, za ka tofa kursiyu 99, za ka tofa falaki 11, nasu 11, sai ka yi huɗubar arshu arshu, sai ka juya. Idan ka juya za ka samu kwalabe, ko ka samu kwalaba ɗaya ko kwalaba biyu ko kwalaba kai, in ka yi shi da yawa insha Allah ko da kwalaba 100 ne kana iya yi. Amma ga wanda yake son farin jini da ɗaukaka da kasuwa da buɗi, ya zama kuma ya zama kana amfani da shi kamar ƙifil, kamar abu ne da yake tafe da iska ko aljana, ko ya zama kamar nakahu, ka dinga samun kuɗi ta inda kai zato ba kai zato ba. Mutum zai ɗan zuba turaren 'yar Misira cikin ita wannan shi wannan turare na 'yar na amarya ko matan arewa. To insha Allahu duk lokacin da mutum zai tafi harkar nema, ko gurin budurwarsa ko gurin bazawararsa, ko kuma zai tafi harkar kasuwa, ko zai tafi ofis, ko zai tafi daji gurin aikin shi, ko ma zai tafi ina ko gona za a tafi, mutum zai ɗan ɗiga shi a hannunsa sai ya shafa ya ce Allah ina roƙonka ka bani farin jini da kwarjini da kasuwa da ɗaukaka da karɓuwa da buɗi a idon mutane. Allah ka tara min jama'a gabar da yamma, kudu da arewa. Allah ka ɗaukaka ni, ka tara min arziki, ka tara min mutane, ka tsare ni. Mutum ya dai faɗi manya-manyan niyoyin shi. In wata ce zai ce Allah ka bani farin jini da kwarjini, Allah ka mallaka mani wance, ko Allah ka mallaka mani mai gidana wane. To bi iznillahi ta'ala kowaye aka sa gaba da wannan sirri, da abin da ake so a karɓa insha Allah sai an karɓa a hannunsa. Wannan gwalagwalan sirri ne, sirri ne mai kyau kuma mai tsada mai daraja da ya kamata malamin da yake harkar makaranta ya mallake shi, ko ɗan kasuwa, ko masu bibiyar mu, musamman masu neman buɗe akan harkar kasuwancin su. To insha Allah ga ainul hubbi Allah ya nufa an haɗa. Allah ya ba mu nasara, ya taimake mu, kuma Allah ya sa mu yi wannan abu a sa'a. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 08130010609. Mai magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.